Akwai hepatitis D, shi ma kamar yadda A yake, it's self-limiting. Idan ka samu yakan warkewa ba tare da magani ba, jikinka zai kore shi in dai kana da garkuwar jiki, wato immunity ɗinka yana da ƙarfi. Sai kuma hepatitis E shi ma wanda zaka iya warkewa ba tare da matsala ba. So kaga answer shine A, akan iya warkewa daga cutar hepatitis. Na biyu kuma shine akwai wasu hepatitis ɗin da ba a iya warkewa sai an sha magani tukun. Shine hepatitis B da kuma hepatitis D da muka yi bayani a kai. To yadda muka faɗa, hanyoyin samun wannan cuta, ana iya samun shi ta hanyar cin abinci da ya gurɓana, akwai ƙwayoyin cuta a cikin abinci, wato fecal oral. In akwai wani yanayi da maybe bayan gidan mutum ba a wanke hannu ba, ko kuma wannan bayan gidan ya samu shiga cikin ruwa ko abincin mutum, mutum ya ɗanɗana wani abincin ya ci, shi yake iya jawo hepatitis A, wato fecal oral transmission kenan. Hepatitis E ma haka, hepatitis D ma haka. Amma hepatitis B da C shi ake samu ta yanayin da in body fluid, wato wani fluid in jikinka ya samu, in mutum yana da wannan cutar, shi ma wani body fluid in wani wanda bai da cutar ya samu contact da wannan body fluid din. Yadda hanya ta jini, wani mutum maybe jinin mutum ka je ka taba shi, ko kuma ka samu ya shiga jikinka, ko kuma wani body fluid ko fitsarin mutum mai hepatitis ya zo ya samu contact da naka jikin ya shiga jikinka, yakan baka wannan hepatitis din, ko kuma hanyar zamantakewa aure ta mata da miji, to shi ma wannan akan iya samun hepatitis B, aka samu hepatitis C ta wannan hanyoyi. Sannan kuma in ma za a yi aure, shi ma ya kamata a yi wannan gwajin cututtukan hepatitis. Idan za a yi aure, maybe mace na da shi, miji bai da shi, ba wani abu ba ne da za a ce wai an hana dalilin aure saboda haka. In aka gano shi bai da shi, abin da za a yi shine za a yi wa mijin rigakafi. Idan aka yi wannan rigakafin, zai kare kan shi daga samuwa daga cutar ko da matar tana da shi. Amma in matar tana da shi, shi baya da shi, aka fara mu'amalar ta aure ba tare da rigakafin nan ba, shi ma yakan iya samun hepatitis ta wannan harka. Su kuma a wayar da kan jama'a a daina wannan intravenous drug use din, a daina yi wa mutum kan allura ta wannan hanyar shaye-shaye ko wani abubuwa. Kuma in an samu needle prick ko ma'aikatan asibiti ko kuma wani tsautsayi ya sa ka je ka ceki kanka da allura, maza sai ka je ka garzaya asibiti, sai a yi maka wannan rigakafin in ba ka da hepatitis. Ko da wanda yake da hepatitis ne ya ceki kanshi da shi, za a samu insha Allah ba za ta yi tasiri ba. Kuma a wannan yanayin Najeriya zaka ga wasu a cikin tsakiyar kasuwa ma kawai za su fara aski. Wani an mai aski, kai ma an nemi askan nan ba tare da an yi sterilizing ba ko an gasa ko an yi wani abu. To kaga in aka samu cut a tare da kai kuma wannan abin hepatitis yana jiki, kaga kai ma zaka iya samu. Ko kuma yankan farce, mutum ya je ya zauna kawai, ko an yanke wa mutum 10 ko 15 ko 20 farce, kai ma ka je ka miƙa naka. To in aka yi ba a yi sa'a ba aka je aka yanke ka da wannan abin da aka yi scissors, almakashi ko wani abu da aka yanka mai hepatitis, shi ma zaka iya samun hepatitis ta haka. So ko ma zaka je wani ya yanke maka, ka tabbata ka tafi da naka ma'askar. A'a, ba ta da wannan limit ɗin. Shi yasa kowane yaro ana haihuwarsa ya kamata a mishi allura. Kuma allurar farko ma ana yin wa mutum ita don a kare garkuwar jikin yaro tun yana ƙarami ya zama immunized, babu wannan harkar in hepatitis ya yi coming in contact da shi, saboda jikin shi ya riga da ya yi producing antibodies against wannan hepatitis ɗin. Hepatitis ɗaya daga cikin cututtuka ne da muke cewa ana da vertical transmission, wato uwa za ta iya sa wa ɗanta shi idan tana da shi, kamar su HIV, su hepatitis, abinda suke iya crossing placenta ne. In uwa na da shi, ɗan ma zai iya zuwa ya gaji wannan ciwukan. Da ko mace tana da hepatitis, idan ta je ta rijista akan antenatal da wuri, za a je a yi mata viral load, a tabbata da ya yawan wannan hepatitis ɗin yake a jininta, sannan a mata gwaji na gaba, abinda ake cewa combo test, a wannan hepatitis ɗin yana tasiri ne a jikinta ko kuma jikinta ya yi controlling wannan infection ɗin na hepatitis. To ko ma ya ake ciki, babu wani matsala, za a dinga ganin ta, a dinga following ɗinta up har ranar haihuwa da delivery. Amma duk waɗanda yawanci suke da cutar dajin hanta, wato liver cancer, usually yara ne da suka gaji wannan hepatitis ɗin tun suna yara daga iyayensu mata. Kaga akwai tasirin lokuta da yawa da za ta yi a jikinsu tunda tun suna jarirai aka samu. So abin da yake faruwa shine duk wani ɗa wanda uwar shi take da hepatitis kuma yana da tasiri a jikinta, za a yi wa ɗan nan Wani abu da ake cewa hepatitis B immunoglobulin a tsawon awa 72 bayan haihuwa. Ana haihuwar ɗa za a mishi rigakafi nan da ya dace a mai, sai kuma hepatitis B immunoglobulin za a mishi a awa 72 farko. To insha Allahu in aka mishi wannan, bayan sati 6 za a ƙara mishi gwaji, bayan wata 3 za a ƙara mishi, bayan wata 6 za a ƙara mishi. Saboda ko an mishi bayan ranar da aka haife shi, za a iya ganin yayi yawa, amma na jikin mamansa ne, saboda maternal antibodies ɗin har yanzu suna jikinsa. So babu wani damuwa in Allah da aka mishi wannan allura.